Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da safiya. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Shirin Idon Mikiya, kamar da kuka sani, a rukunin tsarin karin kumallo na wannan gidan talabijin na Farin Wata, manema labaru ne da ma'aikata na kafofin watsa labarai kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin gida Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallo ko sauraron mu akan muhimman labarun da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. Yau a Taskata Idon Mikiya muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon ma'aikacin gidan talabijin na NTA, da Aminu Dahiru, ma'aikacin gidan talabijin da Farin Wata, da Umar El Faruk Ahmed, ma'aikacin gidan rediyon Vision FM a Abuja. Sunana Umar Faruk Musa. A jerin abubuwan da za mu duba a Taskata Idon Mikiya a yau, har da matsanancin taɓarɓarewar tsaro da ake ci gaba da fuskanta a arewa maso yammacin Najeriya da ma arewa maso gabacinta. Amma kuma gwamnoni a rukunna daban-daban sun yi taruka inda suke ba da shawarwari akan matakan da ya kamata a ɗauka na ɓangaren tsaro domin a yaƙi wannan ta'addancin da ya shafe shekara 6 ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammadu Buhari yana ƙara ƙuntatawa ko ta'azzarar al'umma. Haka kuma gwamnatin tarayyar Najeriya za ta ɗauki matakai na kawo alluran rigakafi a watan Janairun shekara mai zuwa domin kare 'yan ƙasa daga bazuwar cutar nan ta COVID-19, wadda ƙasashen duniya da dama suka samu irin wannan allurar suna yi. To amma anya a Najeriya 'yan ƙasa sun yarda ko sun gamsu a kashe zunzurutun kuɗaɗe naira miliyan 400,000 domin a kawo wannan allurar, wadda ake cewar ba ma za ta isa a rarrabawa 'yan Najeriya da yawan gaske ba, ganin irin tsada ko buƙatar kuɗi da ake buƙatar a samar da wannan allurar? Sannan kuma shin 'yan ƙasa sun yarda cewa wannan allura ma ba za ta cutar da su ba idan aka auna mizanin abin da yake faruwa a waɗansu ƙasashen duniya? Waɗannan su ne abubuwan da za mu duba a Taskata Idon Mikiya. Malam Nasiru, matsalar tsaro, na ga a jihar Benue an kashe 'yan sanda uku tare da waɗansu mutane shida, duk dai hari ne na ta'addanci. A yankin Jos an yi sa'a sojoji sun kashe 'yan fashi uku tare da ƙwato makamai a hannunsu. Akwai kuma waɗansu sarakunan gargajiya a jihar Neja da wasu aka kashe, wasu kuma aka sace su ana neman kuɗin fansa. Waɗannan wato ba a maganar biyu, uku, huɗu, biyar da ake cewa an kakkashe a yankunan Katsina ko Zamfara ko Kebbi ko Sokoto ko ma Kaduna ko Neja. Wato saboda ɓarnar ta yi yawa, in ba an kashe 10, 20, 30, 40 ba, kamar a kafofin watsa labarai ma ba su magana yawan mutanen da aka kashe. Shin kana ganin yadda cutar nan ke bazuwa da ɓarnar nan ke bazuwa, a shawarar da gwamnoni suke fitarwa cewa a riƙa kai hari ba wai a tsaya ana karewa ko kuma sai an yi barna sannan a bi kadin wanda suka yi, zai zama wata hanya da za a magance matsalar nan, kuma su jami'an tsaron za su iya haka?
Wato wannan ce hanya da ta zama a ala, kamar yadda Nasiru El Rufa'i na gwamnan Kaduna da gwamnan Zamfara Bello Matawalle da gwamnan Katsina Aminu Bello Masari, kowanne a kowane lokaci daban-daban sun yi kira kan cewa ya kamata a yi ƙoƙarin shiga dajin nan a bi su. Kuma irin wannan abin da ba a yi ba shi ya faru, muka ga ko da shekaran jiya an ƙara shiga ƙaramar hukumar Minjibir, wadda take kilomita 46 daga birnin Kano, kuma ƙasa da kilomita 50 daga cibiyar kasuwanci ta arewa gaba ɗaya, wato kasuwar Kurmi, kasuwar Sabon Gari da sauran kasuwanni da suke cikin birnin Kano, har da kasuwar Dawanau, wadda daga duk ƙasashen Afirka ta Yamma ake zuwa siyan hatsi. To kaga wannan rashin yin wani abu a kansu har sun fara gudowa, sun fara shiga wuraren da da ba sa ma zuwa. Da babura suka shiga Minjibir suka riƙa harbe-harbe tun wajen ƙarfe 1 har sai ƙarfe 3:30 suka fita daga garin. Ko ba su fita ba sai da suka fita da wani hamshakin mai kuɗin garin, yanzu haka sun tafi da shi. To gwamnati tilas yanzu ta san yadda za ta yi. Na farko dai a samo waɗannan hanyoyin yaƙi na zamani Wato a samo hanyoyi da za su riƙa binciko inda mutanen nan suke, tun da gungu suke yi. Ya za a ce an tara babura 100 suna tafiya ɓir a cikin daji, a ce an kasa samun wata na'ura da za su ga suna tafiya tare? Irin waɗannan abubuwan su ne kamata a ce an ba da ƙarfi wajen yin su, domin idan an yi haka shine in an zo yin irin wannan harin da ake so a kai, za a iya kaiwa ba tare da wata matsala ba, tunda za a ga maɓoyarsu da makwancin babur ɗinsu da sauransu, yadda za a ragargaje su a gurin ba tare da wata matsala ba.
Ai Aminu, ko ma kafin na'urori su zo, in ma babu su kenan, 'yan ƙasa ƙauyawa sun san inda waɗannan dazukan suke, sun san inda waɗannan miyagun mutane suke. Shin me yasa ba za a amfani da su ba, a haɗa da masu tauri da 'yan banga da 'yan sa kai waɗanda za su haɗa ƙarfi da ƙarfe jami'an tsaro domin a riƙa zuwa ana kai hare-haren nan, tunda an san daba-daba da waɗannan miyagun mutane suke, kuma irin bayanan waɗansu da suka kuɓuta suna nuna ga inda waɗannan mutanen suke? Shin anya sha'awa ce ta babu a je a kai wannan hare-haren, ko tsoro ne, ko a'a rashin ƙarfin gwiwa ne jami'an tsaro ba su na Najeriya da ba su banzuwa su riƙa kai hari cikin dazuzzukan nan, ba wai su jira sai an kawo hari sannan su ce za su mai da martani ba?
To ni dai ta wannan ina iya cewa tamkar su kansu jami'an tsaron nan ba su shirya, ko kuma in ce ba su yi tanajin ta da za a kawo ƙarshen wannan fitina ba. Kuma tamkar ma abubuwan da ake kama ana yin cuta daban ne magani daban. Domin idan irin yaƙin da su jami'an tsaron nan suke hakan za a dinga tafiya, babu wanda ya san lokacin da za a kawo ƙarshen wannan ta'addanci. Na ɗaya dai akwai ban mamaki. Sau tari idan kuna tattaunawa da al'umma da suke wurin yankunan da ake yawan fuskantar irin wannan matsala, musamman kamar irin su Batsari ɗin nan da kuma sauran yankuna na jihohi da dama da ake fuskantar wannan ta'addancin, da yawa su dinga gaya muku cewa 'yan ta'addan nan ma wasu ma an san su, sannan kuma a cikin dazuzzukan ma duk an san sansanin da suke a cikin daji. To kaga wannan ya nuna cewa al'umma su kansu ma da ba su da hanyoyi na na'urori na zamani da za a duba a ga cewa a cikin dajin yake, sannan ya kuma mutanen da ke mu'amala a cikin dajin nan wani irin mu'amala suke sun sani. Sannan a ce ita kanta gwamnati da kuma jami'an tsaro har yanzu ba za su iya ɗaukan matakai ta yadda za a je a bincika a gano inda sansanin yake kuma a je a dinga kai musu hari ba. Sannan akwai wani abu ɗaya, akwai jami'an tsaron ma idan za ku dinga tattauna da su za su dinga gaya muku gaskiya cewa 'yan ta'adda na ma kamar sun fi su makaman masu ƙarfi masu nagarta. Dan da wasu kan ce idan ma kuna yaƙi da 'yan ta'addan nan, bindigogin da suke amfani da su na jami'an tsaron mu dandanan suke tsayawa, daga sun fara aiki sun fara yaƙin hesi zafi su tsaya. Su ko na 'yan ta'addan nan idan suka fara buɗe wuta ba sa tsayawa. To kaga wannan ya nuna cewa sakakin yana da yawa. Na ɗaya dai su kansu jami'an tsaron kusan kamar sun riga sun karaya, suna ganin 'yan ta'addan nan ma kamar sun tamkar sun fi ƙarfin su ne. Kuma sannan su kansu shugabannin hukumar tsaron nan sun ƙi fitowa ƙarara su gaya ma ita kanta gwamnati gaskiya, ko kuma a gaya al'ummar ƙasa gaskiya ga matsalar da ta sa muka kasa kawo ƙarshen wannan ta'addanci.
Amma suna iya ba da wannan bayani bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shina bayyana wa duniya cewa a gwamnatin da aka yi Najeriya a tarihi ba wanda ya ba jami'an tsaro kuɗi kamar shi, su zo da wannan bayanan su ce wa ƙasa wai ba su da kayan aiki ko kuma 'yan ta'adda sun fi su kayan aiki.
To kaga wannan ina ganin lokaci ne da yayi da ya kamata ce tuntun ma tun ma kamun wannan lokacin shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ce yana tsayawa yana kafa wasu kwamiti da ake bincike akan su kansu jami'an shugabannin hukumar tsaron nan ta yadda ma suke fuskantar wannan yaƙi, sannan kuma kuɗaɗen da ake ba su a ga cewa ta ina ma suke tafiyar da su, sannan kuma a rinka ƙoƙari ana samun kyakkyawar mu'amala tsakanin irin al'umma da ke zaune a irin yankunan da ake fuskantar wannan ƙalubale, sarakunan yankin nan da kuma irin matasa, domin a dinga samun bayanai ana sanin gaskiyan al'amuran da ke faruwa, ana sanin ina gazawa take, sannan kuma ita gwamnati ta san ta inda za ta dinga tunkara wannan abu, ta yadda za a dinga matsawa domin a ga cewa har yin hakan ne kawai za a gane inda matsalar take, sannan har a san inda za a yi ma a shawo kanta.
Ya faru wato matsalar tsaro da ake gani yanzu kamar ihu ne bayan hari ake ganin wasu jami'an tsaron suna yi, domin sai an kai harin an yi barna sannan za a bi kadi. Amma idan ana zuwa kai hari wa kan jami'an, kan miyagun mutanen nan 'yan ta'adda, in ana kai hari kansu yadda suke haɗo kai su zo su kawo hari akan al'ummar gari, ai wannan zai iya taimakawa a ragargaza tunaninsu da wa'adin da lokacinsu, su kasa samun sukunin haɗuwa har su riƙa haɗa babura 100 zuwa 200 a goya mutum 100, mutum biyu ko uku uku akan kowane babur, sannan a je ƙauyuka a kai musu hari ɗaya bayan ɗaya.
Wannan haka yake. Idan baka manta ba, lokacin da rundunar SAS take aikin ganiyan farautan waɗannan masu satar mutane da 'yan kai harare da ƙona ƙauyakai, A lokuta daban-daban in kaga an yi nasarar yaƙi, a lokacin da su maharan suna shaƙatawa su ne ko kuma ba su yi tunanin kai hari ba, za a je a same su, saboda za ka samu dama kusan makamansu a ɓoye suke. An sha kama makamansu a ƙarƙashin mashina, yawanci sukan ɓoye, waɗanda kuma ke amfani da motoci, a gaban mota akwai inda suke saƙa makamai wadda duk ake ganowa. To idan aka riske su a wannan lokaci, ba su da ƙarfin da za su ciro makaman nan har su haɗa su su sarrafa su wajen kai hari ko kuma daƙile abin da aka kai musu. To abin da ya kamata jami'ai su fara yi kenan, su fara tunanin ina ne maɓoyan su waɗannan mutane da ake zargi cewa ɓarayi ne, sannan kuma a riƙa tsintan su ɗaya bayan ɗaya. Ya fi a ce sai sun taru sun yi gungu wadda za ta iya kaiwa wasu daga cikin jami'ai su rasa rayukansu, wasu waɗanda aka kame ba tare da sun ci ko sun sha ba su ma su rasa rayukansu a yayin ba ta kashi. Kuma kai hare-haren ya zama na ba ƙaƙƙautawa, domin idan dai za a yi a daɗa jira a ɓata lokaci, to an samu matsala. A wannan ɓata lokacin da aka yi za su sake haɗewa, domin kusan suna magana ne da yawu ɗaya, duk da cewa suna da sansanoni daban-daban da kuma kwamandojin waɗannan sansanoni daban-daban. Ya kamata salon ne ya canza. Ana zargin hatta masu yin acaɓa a gari-gari suna zama masu ba da bayanan sirri ga waɗannan ɓarayi, suna zama daga cikin waɗanda ake kai kuɗin fansa tare da su, suna zama daga waɗanda suke dawo da waɗanda aka fanshe su. To me zai hana a ɗauki matakin haɗewa da waɗannan, ko kuma su ma a kame su su nuna waɗanda ake zargi da satar nan da domin karɓan kuɗin fansa, domin a kai musu hari, a ɓannata inda suke ɓuya, a ɓannata abubuwan da suka ɓoye domin illata mutane? To waɗannan abubuwa ne ya kamata a ce jami'an tsaro sun yi nazari a kai, sun ɗauki matakin gaggawa na daƙilewa, domin in ba su yi ba a lokacin da suke gani kamar bai ishe su ba, to za su yi a lokacin da za a yi ba ta kashin da su ma za su iya rasa rayukansu.
To yanzu na ga ana ta bayanin cewa gwamnonin Arewa sun yi tarurruka suna maganar tsarin amfani da 'yan banga da 'yan sa kai domin su haɗu jami'an tsaro a bi dazuzzukan nan, a bi daba-daba ana kai hari akan waɗannan miyagun mutane. Amma harin sai ka ga labarin ya fi ƙarfi a baki, a zayyane ba a ji labarin haɗa irin wannan ƙungiyoyi. Ana ta maganar tarukan gwamnoni da tsare-tsare ko wato matakan da gwamnoni na jihohi musamman Arewa za su ɗauka na haɗa 'yan banga da 'yan sa kai da mafarauta su yi aiki da jami'an tsaro, domin su suka san daban nan, su suka san dajin nan, a riƙa kai hari ba a jira sai an kawo hari ba. Amma har yanzu magana ta fi ƙarfi a baki, a zahiri ba mu ga cewa wannan tsarin ya fara aiki ba ko?
Gaskiya ne, inda da gaske waɗannan gwamnonin suke yi, da yanzu sun ƙaddamar da asusun da za a tara kuɗin yin wannan aiki, tunda akwai ƙungiyar gwamnonin yanki kaza, ba sai na ambata ba saboda ƙarancin lokaci, da kuma ƙungiyar ma gwamnonin Najeriya, tunda mun ga shi shugaban ƙungiyar ta gwamnonin Najeriya Fayemi Kayode ai ya kai ziyara jihar Zamfara, sun kuma gana da gwamnan jihar. Hatta shi shugaban jam'iyyar Uche Secondus ya je jihar, kuma duk sun yi maganganu ta yadda za a daƙile irin waɗannan matsaloli. Kuma harin sansanoni shine mafi ala, domin nan ne maɓoyarsu, nan ne kamar ginshiƙin rayuwarsu. Akwai harin da aka kai kwanan nan a jihar Neja wadda na ga hoton bidiyon ya nuna cewa an kai hari a sansanin da su waɗannan barayi suke ne, kuma a saman dutse inda aka samu doya da duk kayan miya da tukwane har da tocila sun gudu sun bar shi. Sabida me? Sabida an kai musu hari maɓoyarsu kuma a lokacin da ba su zata ba. To idan za a kai irin waɗannan harare za a samu wato galaba a kansu. Amfani da 'yan banga da 'yan daba, wato 'yan tauri da mafarauta, saboda su ma suna da sanin dajin, suna da kuma asiri, zai taimaka. Sannan kuma kamar yadda tsarin civil defense yanzu suka ɗauka a jihar ko Borno ko yankin arewa maso gabas na wani tsari na wato forest rangers, zai taimaka, wadda dama can
Wato kamar 'yan sanda ko jami'an tsaro na dawaki masu zuwa daji.
Na daji. Na'am, to ai dama can in baka manta ba muna da malaman daji na agro rangers, wadda dama su suna da sani akan lungu da sako na daji, wadda duk suka gani ya shigo daji zai yi wani barna, zai wata barna da ta shafi dukiyar gwamnati ko al'umma, za su sanar da sauran jami'ai a kai hari, kuma su ma suna riƙe makami su kai hari. To wannan haɗakan idan gwamnonin nan da gaske suke yi, su ƙaddamar da asusu nan take, wadda kowane gwamna zai kawo nashi gudunmawan, tunda suna da kuɗin da ake cewa na wato tsaro, wato security vote.
Malam Nasiru, COVID-19 tana ci gaba da shigowa Najeriya a zagayen na biyu kamar da take a waɗansu ƙasashen duniya.
Kuma na ga hankalin al'umma da dama ya tashi, musamman wanda ke birane inda cutar nan tafi bazuwa. Ko da ke cutar bata san attajiri ko talaka ba, domin ko wane ne ya hudda da wanda ke da cutar zai iya kamawa. Ko da yaron gida, ko da ma'aikatan gida, ko da masu wankin gida, duk in akwai cutar da za a iya kamuwa. To amma maganar lamba ko allurar nan da ake cewa za a yi, ita ce kuɗaɗen ga su da yawa, ko ba za su kai a yi wa kowa ba idan kowa ya yi da shi ba. Sannan wasu ma yanzu sun tsorata game da wannan allurar ma ba ita ce ke gaban su, ba su sha'awar yi. Wasu ma sun fi so a yi amfani da kuɗin nan wurin yaƙi da matsalar tsaro, in za a bari kuɗaɗen nan su kai ga fannin tsaron, domin matsalar tsaron ta hida musu fiye da maganar COVID. Me ka fahimta ya kamata Najeriya ta yi ta gamsar da masu fargaba da waɗanda suke kuka cewa ba COVID ce buƙata da tafi damuwar 'yan ƙasa ba?
To, kamar yadda ka faɗa a matashiyar nan, naira biliyan 400 da aka bayar ya zama dala biliyan 1 da miliyan 50 kenan. To, kamfanoni uku ne a duniya yanzu suka fito da wannan allura ta COVID. Akwai Moderna na Amurka, akwai Pfizer wadda shi ma headquarter ta na New York, sai kuma AstraZeneca wadda su kuma a Oxford University ne a Ingila suke. To kowanne farashinsa daban ne. Shi Moderna suna yin nasu a dala 32, kuma duk ɗan adam da za a ba sai an ba shi guda biyu, wato dala 64 kenan. Ita Pfizer suna yin nasu a dala 20, kaga kowa za a ba shi ta dala 40 kenan. Sai ita ta AstraZeneca ta Ingila, su kuma a dala 4, kowa za a ba shi dala 8 kenan. To idan ka ɗauki waɗannan kuɗin biliyan 1 da miliyan 50, kana so ka je ka siyo wannan allura domin a zo a 'yan Najeriya, idan ka ce ta Moderna za ka siya, to mutum miliyan 16 za a yi wa. Idan ka ce ta Pfizer za ka siya, to mutum miliyan 26 za ka yi wa. Amma idan ka ce kuma ta AstraZeneca za ka siya, za ka wa mutum miliyan 131. Duk dai waɗannan kuɗaɗen da aka ware, duk da yawansu bai isa ko da ta AstraZeneca za ka ce za ka yi ba, ka ce kai wa duk 'yan Najeriya ita da wannan kuɗin. Sai an ƙara samun kuɗi kusan yawan wannan kuɗin kafin ya isa a yi wa 'yan Najeriya allura. To maganar kuɗi kenan. Maganar yadda da allurar fa, ko a yau na ji Sheikh Abu Ahmed Gumi yana magana cewa shi magani, tunda shi likita ne dama, magani ko da sashen alade za a ɗauka a in dai zai maka magani, to ka yadda a yi maka domin ka warke. Tunda shi alade nan ma kana jin yunwa an ce za ka iya cinsa in babu wani abu. To saboda haka mutane kada su karaya yanzu. Ya kamata gwamnati kamun ta saya, ko a Moderna ne ko a AstraZeneca ne ko kuma a Pfizer ɗin ne, duk wanda suka yarda za su siya, to su tabbatar da cewa an kai ƙwararrunmu na Najeriya waɗanda suke daga kowane addinai domin su tabbatar da haƙiƙan menene aka haɗa aka yi wannan maganin, domin a ɗauke wa mutane wannan kokwanton da suke akan ita wannan lamba da ake so a bayar.
Aminu, ina ganin kamar 'yan Najeriya da dama ba su ma damu da menene aka haɗa aka yi allura ba. Abin da ke tada musu hankali shine an ce an sa an ɗiga wasu sinadarai a cikin waɗannan alluran da ko za su hana haihuwa, ko so za su ba da tarihin rayuwar mutum, za a iya bin diddigin ka duk rayuwarka, za a iya sa ka yi abu ko ka ƙi abu da wasu hikimomi na zamani da sauransu. Kuma wasu an ga cewar ba wanda ake wa na turawan daban, wanda za a kawo Afirka watakila daban. Wasu amana nuna kamar a faifan bidiyon da ake gani wanda hukumomi ba su tattanke shi ba, suna maganin cewa wasu ba a yi masu ma, an yi so a kai ma ko ƙasashen wajen baƙaƙe ake so a kai domin a hana su haihuwa. Shin wannan ba abun damuwa ba ne da ya kamata hukumomi ko gwamnati ta yi taka tsantsan gurin afkawa a cikin tsarin da har yanzu ake da kokonto ko ba a san hakikanin shi ba?
To a gaskiya ina ganin da cewa tun da farko an fara nuna al'ummar ƙasa cewa wannan annoba ta karo na biyun da ta dawo kusan ta dawo da ƙarfinta ne, kuma kusan kamar ta mafi ta farko muni. Wane ke wannan ne ina ganin ta wani ɓangare ko an yi amfani da wata dama ne ta yadda za a daɗa tsorata al'umma su daɗa fitowa hayyacin su da tsorata da wannan abu, musamman gane da suka fara ja da baya suna gani ta kanta wannan cuta da cewa an ce ba ta da magani amma ana warkewa.
To amma mu a nan a Najeriya, idan mutane sukan duba irin maƙudan kuɗin da aka riga aka ware ne, ba don wani abu kuwa saboda sanin yanayin irin halin da ƙasar take ciki da kuma irin matsalolin da ake fuskanta. To wannan kuɗin ana musu kallo a matsayin wasu maƙudan kuɗaɗe ne waɗanda sun wuce kima a ce su ne za a fitar a je a sayo wannan wato allura. Ina ganin akwai buƙatar ita kanta gwamnati ta sake wata shawara guda. Na ɗaya dai, kada a yi garaje wajen fitar da wayannan maƙudan kuɗaɗe a je a sayo wannan allura. A fara tsayawa tukuna a nuna wa al'ummar ƙasa muhimmancin ma bin wayannan ƙa'idoji da aka rinka bi a baya, waɗanda su ne suka taimaka wajen yaƙi da wannan annoba. A nuna mutane ta yadda za su dinga bi kuma suna bin wannan ƙa'idodin da aka gindaya. Sannan bayan haka kuma sai a ɗan sa ido a ga cewa su sauran ƙasashen Turai da suka fara amfani da wannan annobar da wannan allura, a ga cewa ya tasirin ta ma yake tukuna. Shin tana da ingancin wajen warkar da wannan cuta, tana rigakafin ma yadda ya kamata ko ya abin yake?
To amma Aminu, ya za a tabbatar irin wadda ake wa 'yan ƙasar waje Turawa irin ta ne za a zo a yi wa 'yan Najeriya?
To wannan shine a nan bincike ya fito, wanda ke dole ne ta kanta Najeriya ta tsaya ta yi bincike na ƙwaƙwaf ta gano cewa duk maganin da za ta sayo an je an yi wato wani ciniki wanda za a dinga yi wato na kai tsaye da su kamfanonin da suke buga wannan aba. Kuma a tabbatar an samu ƙwararru waɗanda ba za a haɗa baki da su a cutar Najeriya ba. A tabbatar duk maganin da za a ba da mai ingancin ne, kuma irin wanda ake amfani da wancan ne, kuma irin wanda ake buƙata wanda zai yi magani ne. Abin da ya kamata ina ganin a mai da hankali kenan.
El Faruk, kuɗaɗe duk inda aka yi magana su inda Najeriya ne, zargin cin hanci da rashawa ne. Wato wasu suna ganin ƙasar ta shahara wurin cin hanci da rashawa, kamar yadda tsohon Firaministan Ingila ya taɓa kiran Najeriya a lokacin da shugaba Buhari yana jinya a ƙasar Ingila. Cin hanci da rashawan nan shi ya sanya wasu abubuwa da yawa ba a gamsuwa, ba a yarda, duk tasirin shi, duk muhimmancinsa. Shi me zai hana a tabbatar wa 'yan ƙasa me aka yi da dubban miliyoyin da aka yi aikin COVID da shi, don a tabbatar da ba wanda aka yi ba, in ma wanda aka yi, wanda suka yi a ga matakin da aka ɗauka a kansu? Mun ji kwanan baya ICPC ta fara binciken wasu wanda ake zargin suna wanda da kuɗin COVID ko kuɗin tallafi da dai sauransu, amma daga maganar binciken nan ba a sake jin komai ba. Ya za a gaskata wa 'yan Najeriya cewa wannan miliyan 400,000 da ake magana za su yi amfani ga ƙasar, ba aljihun wasu za su shige ba?
To, da farko dama dai abin da 'yan Najeriya ke son ji, ya aka yi da kuɗin corona da aka tattara da waɗanda aka ciyo bashinsu daga ƙasashen ƙetare, da ma tabbacin yadda ake ce ana kashe maƙudan kuɗaɗe ga waɗanda aka killace. Na farko kenan. Na biyu, kuɗin tallafi da aka ce an tallafa wa waɗansu, shi ma duka babu labari akai, kuma 'yan ƙasa na gari sun buƙaci su san bahasi akan waɗannan kuɗaɗe. Waɗannan maƙudan kuɗaɗe da aka fitar da su, 'yan Najeriya ma cece kucen da suke yi cewa ba corona ce ma babban damuwarsu ba. Manyan damuwoyinsu shine matsalar rashin tsaro, matsalar ingantaccen abinci da kuma talauci da ya yi wa 'yan ƙasa katutu, da dama wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta sha gargaɗin cewa za a shiga talauci, za a shiga kuma yunwa, kuma 'yan ƙasa na ɗanɗana kuɗansu. Suna ganin kamar kisan da corona ke yi, wato talauci ya ma fi wannan koronan kisa. Sannan kuma tsaro da ma yake da nashi matsalar na ƙashin kai ya ma fi na corona, domin 'yan bindiga sai su je su kwashe gari ɗaya da abincinsu ko kuma ma su kashe su su abin nan. To irin waɗannan ne yasa dole a dasa ayar tambaya. Sannan ma a ina ne za a karɓo wannan kuɗi da za a sai shi wannan rigakafi? Me yasa har aka bashi mahimmanci da fitan shi duka duka da bai wuce 'yan satikai ba, har aka bashi mahimmanci na cewa za a siyo shi? Sannan me yasa ba za a jira a ga ƙasashen da cutar nan ta fi yi wa ƙamari ya suka ƙare da wannan rigakafin da wasu manyan likitocin duniya suke dasa ayar tambaya akai ba? To wannan ya rage wa gwamnatin tarayya ta gano inda za ta cire kuɗin, ta gano illan cire kuɗin ba tare da sanin yadda za a biya ba, sannan kuma ta gano illan in ba a yi cikakken bincike akan allurar ba za a zo a yi da na sani.
Malam Nasiru, da yake na ji El Faruk yana magana talauci da ƙarin kunci na talakan ƙasa. A arewa kam ai an shiga wani mawuyacin hali, domin ya ƙididdigar da aka fara a jihar Zamfara an gano wato naira miliyan 15,000 da al'umma a wannan shekarar suka yi hasara hannun 'yan ta'adda masu satar mutane. In ka dubi abin da ke faruwa a jihar Neja, inda ake neman miliyan 40 kafin a sako wani basarake, bayan da 'yan kwanaki baya an taɓa kama mutumin kuma aka anshi miliyan 4 aka sako shi. Wannan kaɗan kaɗan in za ka duba a jihohin arewa maso yamma, hasarar da aka yi Na masu sai da gidajensu, gonakinsu da abincinsu da duk wata ƙadira da suka mallaka domin su fanso 'yan uwa ko 'ya'yansu. Ƙididdigar za ta ƙara nuna talaucin da aka shiga arewa maso yamma, watakila ba a taɓa shiga irin shi ba, kuma ba a san kila lokacin da za a kawo ƙarshen shi ba ko?
Kwarai da gaske, tunda kullum mutanen nan ƙara ci gaba suke yi. Kullum sai ka ji sababbin mutanen da aka kama, kuma maganar dai ɗaya ce, ba da kuɗi. Gwamna Masari ya ce ba su ba da kokobo ba, amma akwai wata jaridar Ingila, Wall Street Journal, da ta fito da bayanai na cewa sai da aka ba da kuɗaɗe, saboda sun yi bincike na ƙwaƙaf inda suka gano cewa an bai waɗannan 'yan ta'adda kuɗaɗe. To kaga ba nan ba kawai, duk inda irin wannan abin ya faru kuɗi ne yake fita daga hannun jama'a. Wasu an matse su. Yanzu ga profesa ɗin nan da yake hannun 'yan ta'addan nan, wanda ya ta ƙoƙari a sai da gidansa, ba a sai da gidan nasa ba, kuma an ta gayyara shi, in ya fito yanzu wata ma ba zai yi amfani ba. Saboda haka ire-iren waɗannan abubuwan gaskiya suna ciwo arewa tuwo a ƙwarya. Yanzu babu abin da ya fi damun mutanen arewa irin a samo hanyar da za a warware musu wannan matsala domin su fitar ga wannan ƙangi. Ba wai maganar allurar rigakafin corona ba, corona da da yawa daga cikinsu ma su ba su ɗauka ta zo gurinsu ba, tunda abu ne da suke gani masu kuɗi a cikin birni su ne suke kamuwa da ita.
Aminu, talaucin da arewa ke ciki ya ƙara zafafa daga maganar ta'addanci, bayan ba a zuwa noma, ba a mu'amala na kasuwanci kamar yadda aka saba, bayan da corona ma ta shigo ta hana mu'amala na kasuwanci. Amma satan mutanen da karɓar kuɗin fansa ya ƙara talautar da ƙauyawan da dama cikin talauci da wahalolin rayuwa suke. Ina ne makomarsu idan gwamnati ba ta ba da tallafi, ko kuma jami'an tsaro ko masu faɗa aji ba a ɗora musu nauyin diyyar da waɗannan mutane suke biya domin su karɓo 'ya'yansu ko 'yan uwansu?
Kusan zan iya cewa yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake daɗa kawo wannan ta'addancin ma da ake fuskanta. Domin duk mutumin da ya shiga cikin wani kunci, wato batun canza tunani a sauya mar kuma tunaninsa ya fi sauƙi. A duk lokacin da aka ce mutum yau ya tashi ya rasa inda zai je, bai da abin yi, bai san abin da zai yi ba, bai san ina zai je ya samo abin da zai ci da kanshi kuma ya ci da iyalansa ba, to tunanin da zai dinga ma sakawa wani abu ne wanda ke cikin sauƙi zai shiga cikin harkar ta'addancin nan. To ina ganin idan gwamnati tana son ma a daɗa yakar wannan ta'addancin, to dole ta mai da hankali wurin yaƙi, bayan yaƙi da shi kan wato rashin tsaron, to yaƙi da talauci ma yana da matuƙar muhimmanci. Sannan kuma su al'umma da suka ga cikin irin wannan yanayi, gwamnati ta rinka sanin hanyoyin da za a bi domin a ga cewa ana tallafa musu, ana kuma ba su shawarwari, ana kuma ba su duk wani gudunmawa da ya kamata, domin kada bayan sun shiga cikin wannan kunci ya sa kuma su ƙara jefa kansu cikin wani ta'addanci, wani hakan zai iya kawo ta matsala ga sha'anin harkar tsaro.
To da wannan jawabi na Aminu Ɗahiru muka kawo ƙarshen shirin Idon Mikiya na wannan safiyar daga nan gidan talabijin na Farin Wata, ƙarƙashin tsarin karin kumallo da ya zo muku ko yake zo muku kullum da safe tsakanin ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8 na safe. A madadin shi da Malam Nasir Zahraddin da Umar A. Faruk Ahmed, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. A yanar gizo ma muna nan www.farinwatatv.ng, sai kuma a YouTube idan aka rubuta Idon Mikiya na karin kumallo za a ga wannan shirin da wasu irinsa na baya da muka gabatar. Mu huta lafiya.